Over wallahi irin wannan abun ba. Wallahi na daɗe ban gani ba. To ni saboda ka gane takaici ma ko ni na kasa kallon bidiyon shi uban yaran da aka kashe, na kasa sauraron jawabinsa. Saboda malam, idan kai ka san al'amari na yadda uwa take da 'ya'yanta da yadda uba yake da 'ya'yansa, al'amari ne mai nauyin gaske a ce lokaci guda muta rai bakwai fa. Kuma duka yaran na yara ne ƙanana. Wannan ka rasa tukunnar da me zaka kwatanta shi. Kuma abin da zai baka mamaki ko da rana aka yi abin, da ranan Allah a shiga har katanga, a shiga gida a kashe rai har bakwai. Malam, ina hakkin makwabtaka yake a wajen? Ina hakkin makwabtaka? Na rantse maka da Allah, kaga makwabtan nan sai sun amsa jawabi gaban Allah ranar kiyama akan wayannan mutane. Duk makwabcin da yake gewaye da wannan gurin har aka je aka yi wannan abin, Allahumma sai dai ba su sani ba. Amma kana jin makwabcinka ko kana jin ihu baka je ka leka ba, amana ne faran kiyama zaka wa Allah jawabi. To da wajibi ne ka neman ma makwabcinka mafita a sadda masifa ta fada mishi. Amma da ranar Allah a Najeriya malam, gari kaman Kano, a Ɗorayi ake ce mishi ko Ɗorayi, a haura katanga misalin 11 na rana, wai ba wanda ya sani ko ba wanda ya je kai ɗoki, a kashe rai rai har bakwai. Kuma su waɗanda suka yi kisan nan bai aka musu ne wai? Ko da iyayen sun musu wani abu, amma su yaran bai laifinsu. Yara na ƙanana fa, yara ne ƙanana, rai har bakwai, including ita matar gidan, uwar yaran. Shi ko wannan mijin nata ina zai sa kanshi? Inna haza lahuwal bala'ul mubin. Kuma an bibiyi abin da an ce an kama wayanda ake zargi da wannan abin, an kama su suna hannu. To amma za ka irga irin wa'innan abin da suka faru da ba hukunci bai biyo baya ba, suna da yawa. Rashin ɗaukan doka a doka da hukunta masu yi, to shi yake bayar da dama masu irin wannan halin suke ƙara yawa. Saboda amfanin hukuma shine ta dakatar da ɓanna, amfanin hukuma shine ta wa kowa haƙƙinsa. Muna kallon irin wannan abin ya tada hankali a Kano game da kashe Hanifa, yarinya na Hanifa, amma har yau ba wanda ya isa ya gaya maka me ya biyo bayan wannan abin. Kuma ni ɗan sanda na gaya min jiya, DSP Muhammad, ya ce wannan fa dokan na in mutum ya yi laifi a kashe shi fa yana nan fa a constitution na Najeriya. Ya ce amma ba za ka taɓa ganin an yi ba, saboda me? Shi wanda zai zo ya zartar da dokan ko kuma ya ba da dama a zartar da dokan yana tsoro. Wa yake tsoro? Turawan yamma. Wa yake tsoro? Human rights ɗin iskan nan ba ka jin muryarsu. Wa yake tsoro? Amnesty International. Kuma kar ka sha mamakin waɗanda suka yi wannan kisan ko su samu lauyan da zai tsaya musu. Kar ka yi mamaki. Malam, me ke samun arewa ne? Bayan rashin tsaro da 'yan siyasa suka ƙaƙaba mana a yankunanmu, muna kuma bin junanmu ya mu ya muna kashe junanmu. A jiya kawai na lissafa abin da ya faru within jiya da shekaran jiya, irin wannan ya faru ya kai uku. Dai a Gombe ma yanzu wani ya kashe uban shagon shi da almakashi. Ina rantse muku da Allah, babu yadda za a yi rahamar Allah ta sauko jinanan bayan Allah, innocent people, yana zuba. Mu da rahama mai bye bye da ita. Shi yasa kaga kullum muna cikin masifa, kullum muna cikin bala'i, kullum muna cikin tashin hankali. Abubuwa babu albarka, kuɗi ba albarka, abinci ba albarka, shekaru ba albarka. Wa'innan abubuwan yana da nasaba da jinanan bayan Allah da ba su ji ba su gani ba da ake zubarwa. Manzo Allah ya ce haddi ƙwaya ɗaya, a zartar da hukunci ƙwaya ɗaya ya fi a muku ruwa na shekara 40. Kenan rashin yin hukuncin wani abin ne da zai bayi zuwa ga rahamar Allah ya ɗebe ta. Domin annabi ne ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
In kuna jin kan junanku ne sai rahamar Allah ta sako. Daga ran da babu jin kan juna sai Allah ya ɗeba rahamarsa gaba ɗaya, sai ya zama mai mun zama abokan gaban juna. Yanzu har zaman makwabtakan ya kai haka. Ba batun maganan ina jin yunwa ka bani abinci in ci ba, ba batun maganan ina jin kishi ka taimake ni ba, har a kashe ni ma ba za ka yi kare ni ba. Har a yi kisa makwabci ba zai iya kare makwabcinsa ba. Za ka ce za a yi wannan abin babu ihu? Idan ka je ka bi interview ɗin, interview ne da ba za ka iya sauraron shi ba. Da yadda aka yi kisan, da yadda aka bi abin, abu ne wanda yake da ban mamaki. Yanzu wa'innan yaran, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat, hakkin yaran nan bai isa arewa ta shiga masifa ba? Ya isa arewa ta shiga masifa. Haƙƙin bayan Allah da ake wato ake tozartawa, ina gwamnati take? A'a, za mu bi abin gudu, to kun kamo su, ku kai su kotu a tabbatar da sun yi laifin nan. Me ya kamata ku hukunta su? Amma ina mai gaya maka ire-iren wa'innan mutanen da suka yi kisan kai suka dawo suna yawo a gari suna da yawa. Na rantse maka da Allah ba za su irgu ba. Wa'innan mutanen da suka je suka yi kisan kai suka kuma dawo suna yawo a gari, wallahi ba za su irgu ba, ba za su irgu ba. Amma idan da an zartar musu da hukunci fa, kaga ba batun magana ya dawo. So amma idan aka bar shi a prison, sai a samu wata gwamnati ta zo sai ta ce za ta yi afuwa wa 'yan prison, sai kuma hada hada shi, ta yi afuwa da shi, kuma criminal ne, kuma ya dawo cikin gari ya zama al'umma barazana. Ni na san yaron da a unguwarmu kisan kai su biyu yayi. Ya yi kisan kai na farko, aka kai shi prison, ya fito. Da ya fito kuma ya sake kashe wani, aka sake kai shi prison. ‘Yan uwansa da danginsa, ni wani da kaina da kanshi ɗaya daga cikin 'yan siyasan unguwan ya zo yana samu na ke cewa maman shi da sauran 'yan uwan sun zo gurinsa neman taimakon a je a fito musu da ɗansu. A lokacin kafin fa a fito da shi kenan fa yake mu wannan jawabin. To na rantse muku da Allah yanzu ya fito kuma ya yi kisan kai ne, rai biyu ya kashe, kuma ana kallon su a unguwa na yawo. Yaushe arewa za ta zauna lafiya da irin wannan rayuwa? Ina hukumar mu? Amma wayannan fa za ka je ka samu ga su nan jibgi a ko'ina, kuma muna zuwa mun zauna ba tarbiyya, yara ba sana'a, sai gasan haihuwa. Haihuwa abu ne mai albarka, amma tarbiyyar mu ya yi ƙaranci, haihuwan ya fi yawa fiye da tarbiyyar. Yara ba sana'an yi, yara ba abin yi, ba dole ya zama. To yanzu dan Allah, shin wannan abin ni har yanzu ni na ma kasa gane laifin me suka yi ne aka yi musu irin wannan ɗanyen hukunci. Mu ga mu arewa babu bibiyan al'amura. Wannan abin ya ci a ce ka gane me ta bibiyan gwamnati cewa sai ta hukunta su. Idan ba ta yi ba mu ce to dole in ba ki ba ko kuma ki ba mu hukunta su. To kaga dole a waye gari gwamnati ta yi. To amma wai mu abin da muke wayan gari, idan abin ba naka ba ne, ba ɗanka ba ne, ba ƙaninka ba ne, shikenan. A banza sai kaga mutane sun fito zanga-zanga, suna abu zanga-zanga akan abin da bai ta karya karya ba, a banza saboda iskanci. Amma ba za mu iya fitowa zanga-zanga don ganin cewa wanda suka yi laifi a hukunta su ba. Idan gwamnati ta fita, an fito ana nuna cewa mu ba mu yadda ba, sai ba wanda ya sa, ba wanda menene ya tada hankalinsa, amma gwamnati za ta ɗauki abin da muhimmanci. So ga nan ya faru, ya kuma faruwa, ya ci gaba da faruwa, yana kan faruwa. Haka ake wannan abin. Da an kama su an kai su shikenan. Kasa ɗin Albani nake ji na cewa zuwan shi prison ya tadda wani abin ban mamaki. Matashi ne ya gani a prison, sai ki ce to kai kuma laifin mai kai aka kawo ka? Sai ce kisan kai. Ya ce kuma wannan kisan kan shine na biyu.
Wani ne ya zo wajen budurwar shi, shi kuma ya gaya mishi maganar banza, ya ɗauko makami ya buga mishi, ya ɗauko adda ya raba shi gida uku, ya datsa shi gida uku. Ya ce da ‘yan uwan wa'innan mamacin da na kashe suka yo kaina, sai na gudu, ba inda na tafi sai ofishin 'yan sanda. Sai na shiga, ina shiga kawai na cire musu 10,000 na aje musu. To wannan case ɗin yanzu a matsayin ɓarawo aka ɗauke ni, ba mai kisan kai ba. This is Nigeria. Babu ƙasar da 'yan ta'adda suke da ɗaurin gindi irin Najeriya. Na rantse maka da Allah. Ɗan ta'adda ya fi ka rayuwa mai daɗi a Najeriya. Ya fi ka ‘yanci, ya fi ka jin cewa shi wani ne. 'Yan ta'adda sun fi sojojin Najeriya iko yanzu. 'Yan ta'adda sun fi 'yan sandan Najeriya capacity da samun kuɗi ma da kuɗin shiga. Kuma gwamnati ta tana roƙon su, tana da Allah ku aje makami. Ga ɗan sanda can, ga soja can yana ta wahala. Amma na gaya maka abin da za a ma wannan ɗan ta'addan, wani soja har ya gama ya mutu ya ritaya ba zai samu wannan kwatan shi ba. A Najeriya ake wannan abu. To ka gaya mana, ya ‘yan ta'adda ba za su yi mana yawa ba? Ya ba za su yi mana yawa ba? To mu dai abin da muke fara shine ba kyau ɗaukan doka a hannu, amma duk wanda ya zo kashe ka, kaga zai kashe ka, ka kashe shi. Shine kawai magana. Ka samu dama kawai ka aika shi lahira. Sauran jawabin bayan ya tafi lahira, a yi sauran jawabin daga baya. Ba a jima ba wanda ya je kashe lada ne ya cire makogaransa, da Allah an yi wata 2 tsakaninsu. Shi in ba din mutanen unguwa sun je sun kama shi sun kashe ba, shi ma da yanzu kes ɗin ana nan ba a san da aka kwana ba. Amma duk da haka mun sani akwai 'yan sanda masu ƙoƙari irin su malam me sunan shi, Haruna Kiyawa ake ce mishi, Kiyawa ɗin nan, alherin Allah ya kai masa, yana cikin 'yan sanda jajirtattu game da abin da ya shafi sha'anin tsaro a jihar Kano. Irin su ya kamata a ƙara ƙarfafa su, amma za a ga gwamnati ba ruwanta da su. Duk irin wannan ƙoƙarin da yake, ba za a ga an kira shi an ƙara mai girma ba. Suna nan suna ƙara wa 'ya'yansu girma. Wannan ita ce abin da yake faruwa a Najeriya. Allah ya amintar da mu, Allah ya ji kan wa'innan bayan Allah. Muna kira wa gwamnatin jihar Kano ta yi gaggawa. Yanzu ba ga Zidane da ya kashe musulmi 63 ba? Mun kira ga gwamnan Kaduna, muka ce wannan abin ya faru lokacin Airfai, an je an kai shi, ana ci gaba da investigation game da cewa a tabbatar da yayi laifin. Investigation ya gama cewa mutumin nan da shi aka jagoranci mutane aka kashe musulmai 63 ko sama da haka a kasuwan magani. Amma yanzu gwamnan Kaduna muna mashi magana ya ɗauki mataki, amma yana nan yana jan ƙafa saboda kar ya ɓata arnan kudancin Najeriya rai, saboda maslahar siyasarsa ko. To muna nan muna kallon ka, kuma muna nan muna jira mu ga wani irin hukunci za ka yi. Idan ka bar abin ya sha ruwa, da kujeranka za ta sha ruwa. Wannan shine saƙon mu. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.